Cewar ga watan fa da ya shigo. Wannan watan ba wata ne na wargi ba, ba wata ne na wasa ba, ba wata ne na raha ba, ba wata ne na ɗaukar abu da wasa ba kamar nishaɗi ba, wannan ba ne. Wata ne na musiba wanda Allah Subhanahu wata'ala da kansa tun da ran da abin ya faru Allah maɗaukacin sarki yake fushi har izuwa yau. Kuma Allah ta'ala ba zai daina yin wannan fushin ba har sai ranar da aka ɗauki fansar wannan abin da ya faru. Ma damar ba a ɗauki wannan fansa ɗin ba, to ma damar kuka ranar Ashura. An fuskanta ai. Sannan hakanan Allah Subhanahu wata'ala bai ɓoye wa annabawa ba saboda ya nuna musu matsayinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam, mutanensa sun gayyace shi zuwa bautar gumaka. Lokacin da suka gayyace shi, sai ya shagaltu da wani ilimi, sai ya shagaltu da wani aiki, baya son sauraron abin da suke faɗa masa. Kawai fanazara, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, fanazara nazaratan fil nujum, sai ya ce faqala inni saqim. Ko lokacin yana ƙoƙarin ya kauce wa abin da waɗannan mutanen suke gayyatarsa, sai ya koma wani duniyar ilimin kuma. Yayin da yake wannan hisabin, yana nazarin ilimi na taurari da Allah ta'ala ya bashi, kawai sai Allah ta'ala ya haska masa ga abin da za a yi wa Imamul Hussein alaihi salam. Yana ganin wannan mataki ya ɗauka akan wannan matsayin na ranar Ashura. Wace kalma ya faɗa musu? Saboda haka sai yake ce musu faqala inni saqim, ai gaba ɗaya ma ban da lafiya, yanzu ba ni da lafiya gaba ɗaya na. Fa nazara nazaratan fin nujum, sai faqala inni saqim. Qal, yace hasiba fara'a ma yahillu bil Husaini alaihi salam, faqala inni saqim. Yayin da ya hisabi, sai Allah ta'ala ya haska masa abin da za a yi wa al-Husaini alaihi salam. Kawai sai yake cewa da su, ni yanzu ba ni da lafiya. Saboda haka matsayin juyayinsa ya kai ga cewa yanzu shi gabaki ɗaya ma ba shi da lafiya, yanzu ba shi da lafiya. An fuskanta ai. Sai ya nuna wannan matsayin nasa akan wannan. Wanne irin rashin lafiya? Shine rashin lafiyan juyayi da kuka da baƙin ciki da taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan musiba, wadda wannan musibar ko annabi aka bujuro masa da ita sai ya yi ƙoƙarin kauce mata, ko bata kai irinsa ba. Ai za mu ji, ko bata kai irinsa ba, annabi dai wanda Allah ta'ala ya aiko aka bijiran masa da wannan musibar, to sai ya yi ƙoƙarin ya kauce mata. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala, akwai annabi Yahaya, akwai annabi Zakariya, akwai annabi Zakariya. Allah maɗaukacin sarki ya haska masa al'amarin Al-Husaini alaihi salam. Lokacin kafin wannan, annabi Zakariya, Allah ta'ala ya haska masa wasu hassake guda biyar, waɗannan dai na Ashabul Kisa'i, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da Imam Ali, da Sayyida Zahra, da Imamul Hassan, da Imamul Husaini. Yana kallon su a matsayin haske. Annabi Zakariya yana kallon su a matsayin haske. Yayin da yake kallon su a matsayin hasken nan, ran nan sai ya tambaye, roki Allah, sai ya roki Allah, sa'alallahu rabbahu an yu'allamahu al-asma'ul khamsa. Allah ta'ala ya sanar da shi wa'annan guda biyar ɗin. Ina fatan ana bina. Allah, ina so wa'annan da nake ganin hasken su su biyar, to su wane ne? Sai Allah ta'ala ya aiko da mala'ika Jibrilu. Allah ta'ala ya aiko da mala'ika Jibrilu, sai ya sanar da shi su, sai ya sanar da shi. Fa'allamahu iyyaha. Sai Allah ta'ala, sai mala'ika Jibrilu ya sanar da su, ya ce wannan hasken manzon Allah ne, wannan hasken kuwa da kake gani na biyu to Ali ne ɗan Abi Talib, wannan hasken na uku to Sayyida Zahara kenan, wannan na hudun ku al-Imamul Hasan ne alaihi salam, wannan na biyar ɗin kuma shine Al-Husaini alaihi salam.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
To da aka sanar da shi wayannan, annabi Zakariya wannan mataki ya ɗauka? Sai ya ɗauki matakin kawai yana ambatan sunayensu saboda tawassali da.
Da neman kusanci zuwa ga Allah da kuma yayewar bakin ciki. Annabi Zakariya alaihi salam, lokacin da ya ambaci manzan Allah, ya ambaci Ali, ya ambaci Sayyida Zahara, ya ambaci Imamu Hassan, sai ya ji farin ciki a cikin zuciyarsa. Sai ya ji idan akwai wani bakin ciki da yake damunsa, da ya ambaci wayannan hudun, sai ya ji wannan bakin cikin ya yaye, sai ji gabaki ɗaya baya jin wannan bakin cikin. An fahimta ai? Saboda haka yayin da kuma ya ambaci Alhusaini na biyar alaihi salam, sai ya ji ya shiga cikin wata irin damuwa da masifa da bala'i. A haka dai Annabi Zakariya ya ci gaba da gudanar da rayuwansa. Duk lokacin da ya ambaci wa'annan guda hudun, sai ya ji bakin ciki ya yayi, duk wani takaici da wata damuwa ta yaye masa. Amma idan ya ambaci na biyar ɗin, yakan yi ƙoƙari ya ƙarasa na biyar ɗin, sai ya ji bakin ciki da takaici da tashin hankali ya dame shi. Saboda haka rannan sai ya tambaye, roki Allah, sai ya ce: "Ya Ubangiji," faƙala za ta yi min ilahi, ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, mene ya same ni ne idan na ambaci guda huɗu daga cikinsu sai na kuɓuta da sunayen nan nasu, sai na kuɓuta daga dukkanin bakin ciki na, ya Allah? Amma idan na ambaci Husaini, sai na ji idanuwa na suna kwararar da hawaye, bakin ciki ya dame ni. Ya Ubangiji, mene yake faruwa ne? Ina so a yi mini ƙarin bayani akan Alhusaini alaihi salam. Mene yake faruwa da Husaini alaihi salam? Yayin da na zo na ambaci huɗu, na ji farin ciki, yayin da na zo kansa na biyar kuma, kaga dai ba za a ware Imamul Husaini alaihi salam ba, sai na ji idanuwa na suna kwararar da hawaye, na kasa. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya yi masa bayani, ya saukan masa da aya. Annabi Zakariya, sai Allah ta'ala ya saukan masa da aya. Allah ya ce: Kaf ha ya ayin sad. Wayannan baƙaƙen da Allah ta'ala yake faɗa, wasu baƙaƙe ne waɗanda wato suna daga cikin ayoyin da suke bayanin abin da bai so ba. Kamar yadda muka san cewa na ba wato wani labari ne wanda bai faru ba a baka shi, bai faru ba. Amma ya tasa'alu menene an nabai azim, idan bai faru ba sai a baka labarinsa. To annabawan da suke a baya, Allah ya yi magana da su da wa'annan harufan. Littattafai da aka yi magana da su da bayanan da aka yi musu, to yankakkun harfa ne da su, suna da yankakkun harfa. Ban sani ba ko ana ganewa. Suna da yankakkun harfa. Alƙur'ani.